Wato kafi Dan Bici dambe, wato ga Bahago na ya zo ya kama shi. Yana duba halinsa.
Za ta karrama, ba mu san ta inda ta fara ba, don ta riga ta yi latti zuwa, amma ta ce duk da haka saboda suna so su koma kamar su ƙara za su Abuja su ƙara karrama waɗansu Abuja. Suka ce za su yi wannan karramawar yanzu a nan suna ina ne? Ga su nan sun shigo. Jama'a, Allah ta musu. Waɗannan ƙungiya matasa ne.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ta kasa wata ƙungiya ce na masu son ci gaban kasa wanda sun zo za su karama mutane da suke fitattu, kuma ga sunan sun gayyato 'yan dambe da suke kewaye a yanzu. Ina hangen Autan Dan Buza, sai ga Ramadan Garma kusa da shi, Autan Mamman Bahagon Manca.
A jihar Kano.
Wato duk ga sunan dai, wato 'yan dambe ne wanda sun hada.
Gudunmuwa da jin daɗi da walwala a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya da Afirka ma gaba ɗaya, wanda ya ba mutane nishaɗi, samari suka samu jin daɗi da walwala. Musa ne roƙo ga ga sun kai da Samira ne nan.
Wannan haka yake, wannan ƙungiya mai suna CIO ta taho ne gari ya garar tun daga birnin jihar Katsina ta taho jihar Kano domin ta karrama wasu 'yan dambe. To amma za mu ji tukunna daga bakinsu, domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa fata alkhairi. To, kamar da yadda kuka sani, ni ne Abba Aminu CIO, shugaban ƙungiyar KRS Youth Association Management from Katsina State, inda Katsina muka yi tattaki har zuwa Kano domin mu kara mai girma Mamman Bashar Muka kirkira a
Ture na ake a baya ba na juya, na juya ba.
Haka aka ce mutane kana yin aiki ba a sani, amma akwai masu ilimi, masu tunani, masu ilimi wanda suke dubawa su ga cewa irin aikin da ka yi a cikin ƙasa, da irin gudunmuwar da ka ba da a cikin ƙasa, da irin gudunmuwar da kake bawa al'umma.
Ko ta halin kaka, karka ce kana yin sa ka dinga ganin kamar cewa ba a kallon ka. Ana kallon ka. Ko kai dan dambe da kake yin dambe, kana bugawa yau, ka buga gobe, ka buga jibi, ka buga gata, to akwai mutane suke bibiyar ka, suke kallon irin yanayin rayuwarka. Idan alheri kake yi, idan wasan nan ka bahi muhimmanci, to suna gani. Ni dai gaskiya a yau na gode, na gode, kuma ba abin da zan ce sai dai in yi godiya. Kuma yau ina cikin farin ciki da cewa har wata ƙungiya ta matasa ta ƙasa ta wata jiha ta ga cewa abin da muke yi a cikin ƙasa, muke ba da al'umma aikin yi, muke ba da jin daɗi da walwala da komai, suka ce a bari su duba irin ayyukan. Ba ni kaɗai ba ne, akwai ƙungiyoyi da yawa a Najeriya. To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai a buɗe award ɗin nan ta.
Yanzu za su buɗe award, al'ummar Annabi kowa ya ga abin da suka ba Muhammad Bashar Ɗan Liti, wannan ƙungiya ta CIO. Ciyaman, matsona haka yawa.
Akwai uwata, uwar ɗan Indo, ya kamata ta mata godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Waɗannan bayan Allah da suka yi tattaki tun daga Katsina, garin Dogo farin balaraban gwamna suka zo. Allah ya saka muku da alkhairi, madalla, mun gode, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya mai da ku gida lafiya. Inda kuka zo Kano kuka nuna farin cikinku, Allah ya kai ku gida lafiya don darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A ku tuna jama'a, ku tuna wannan karramawa da kuka gani ba fa iya Muhammad Bashar Ɗan Lita aka yi wa ba, jihar Kano aka yi wa. Wannan karramawa ce wacce aka yi wa jihar Kano gaba ɗaya, ba iya ciyaman ba ne. Saboda haka ƙungiyar CIO, mun yi godiya, mun yi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ji jawabi daga bakin Muhammad Bashar Ɗan Liti bisa ga wannan award da ya ɗaga duniya ta gani.
To godiya mai yawa, Allah ya saka da alkhairi. Musa, a kai shi ofis, ni ma in yi godiya, godiya irin wadda ake yi ta godiya. Eh, ni ma a kai shi ofis, Musa, a yi musu godiya, a sake musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa.
A to jama'a, muna godiya.
Turmi na farko tsakanin ɗan daba Autan Ɗan Buza, ɗan daba Autan Ɗan Buza, Bahagon Yahayan Tarasa, Bahagon Yahayan Tarasa. Farmaki mai kyau, wato ya kai farmaki inda tuni ya shige gabansa. Farmaki mai kyau, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba Autan Ɗan Buza ya fita. Bago, Bago, wato da farmaki, wato tuni da ya samu guda biyu, rataya mai kyau. Bahagon Yahayan Tarasa, ɗan daba Autan Ɗan Buza, farmaki mai kyau, Bahagon Yahaya, Bahagon Yahayan Tarasa, ɗan daba, Bahagon Yahaya a kan kare, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba. Ɗan daba Autan Ɗan Buza shine hannun hagu mai kallo da mara shuɗi daga ɓangaren Jamus. Kowanne ya sara, ya yi sara.
Aiki ya kare, shi kenan, la ilaha illallah.
Ɗan daba Bahagon Yahaya akan kare, ɗan daba Autan Ɗan Buza. Wato point 3, point 3 da asababbiyar farmaki.
Isi ya gama aiki. Na gaya maka, daga siyasa ya fara aiki, ya tura wani iri.
Jirgi fa yana nan.
A to na champion kenan, autan jirgi champion kenan. Maganin ɗan yalo, maganin ɗan yalo, maganin ɗan yalo kenan, wata jirgi Allah.
Champion Autan Jirgi.
Farmaki mai kyau, wato ya sake kai shi, wato dai wannan farmaki ya farmaki Bahagon Yahaya Wato Bagon Yahaya shi ke fafata dambe wannan zo ƙarshen wannan zangon dambe. Dambe ba ta da amana, ba ta da gwani, inda shi ne akan kari kuma yake kai farmaki. Kaki dambe. Dambe turmi na farko tsakanin sunan nasa ne har yanzu na kasa faɗa. Bago Shagon Mada. Bago Shagon Mada daga ɓangaren kudu shi ne jan wando tale-tale. Allah sa na faɗi sunan daidai, tale-tale. Ɗamara bulu, hula bulu daga ɓangaren Jamus. Tale-tale, tale-tale, Bago Shagon Mada, tale-tale, tale-tale. Ana cin kunama kwaɗo. Talle-talle a kan kari. Talle-talle, talle-talle. Talle-talle, talle-talle a tare shi. Wato wannan suna ne farmaki mai kyau, Shagon Mada. Bago Shagon Mada, Bago Shagon Mada, Bago Shagon Mada, Bago Shagon Mada, Bago Shagon Mada. Farmaki mai kyau, farmaki mai kyau. Wato ya karya tsaronsa sai da ya doke sha da'ira ta 18, wanda ya samu wannan rashin nasara. Tale-tale wasa na farko a jami'a da kuma babban rinjaye inda ya galme Shagon Makware kenan za su fafata na da shi da Aljanin Drago. Wato Aljanin Drago ni dai ban taba ganin fafatawarsa ba a wannan wasa, wanda muna yi wa Saminu Jiya Umar barka da zuwa. Wato admin ne na Dambe Zalla wanda ya shigo nan Kanon Dabo, inda ya ce zai kalli wannan wasa wanda ake fafata mai kima mai daraja. Aljanin Dragon. Aljanin Drago.
Ramadan Garba yana gayyatar jama'a biki na hajiyayye uwar ɗakin shi wanda za a yi a Randa Boss.
Fafata a dambe turmi na farko.
Ramadan Garba Ramadan ya ce yana gayyatar yan uwa da
Makware dafa mai kyau.
Biki na hajiyayye Za a yi a Randa Boss.
Makware. Makware.
Yawa ni ma can zan kashe boss. Ta ga gaban nan.
Makware dafa mai kyau. Dragon.
Wallahi Makware.
Makware.
Sai mun sai da kai arha.
Farmaki mai kyau, Aljanin Dragon ya farmaki Makware, ya ɗauki wannan duka. Aljanin Dragon, Makware.
La ilaha illallah, da gaban na ta ga da Makware da jalin.
Makware, Aljanin Dragon ya jefa kafa, Makware ya kama kafa kuma ya sauke wannan kafa.
La ilaha illallah.
Makware, Aljanin Dragon. Farmaki mai kyau, Aljanin Dragon akan kari. Makware wato kafarsa tana da ƙarfi wanda in ya duka ana iya haɗuwa. Aljanin Dragon yana hawa karin Makware.
Ajalin Drago da shi da Makware.
Aljanin Dragon shine hannun dama mai kallo.
Na riƙe da Allah, Makware ya gama dambe. Subhanallahi, Makware ya gama dambe.
Aljanin Dragon dafa mai kyau, Makware.
Na gaba mu je hutu mu dawo.
Aljanin Dragon.
La ilaha illallah.
Makware ya sake ɗauke wannan farmaki.
Subhanallahi, na gaba mu je Makware. Babu sauri.
Aljanin Dragon, Makware baya amfani da fifikon tsayi.
Subhanallahi, Makware da iya aikin nan.
Farmaki mai kyau, Aljanin Dragon na hawa kari mai kyau. Makware. Aljanin Dragon.
Wai ka san da wani kyau da Neja.
Farmaki mai kyau, wato ya farmake Makware a da'ira ta 12, wanda farmaki ne mai zafi.
Za a fafata wato a wannan wasa da aka yi masa lakabi da na murna da wannan karama da aka yi wa ɗan Liti a nan jihar Kano. Jiya wata ƙungiya da ta tattaki daga Katsina Duko inda ta zo ta bashi award, shine aka sa wannan kware-kwaren wasa na kwana 3, wanda wasa ne za a fafata tsakanin Fassa Mai Takwasara daga ɓangaren Guramada, sai Shagon Ɗan Bature na Kulkul ya tsuguna yana daga hannu a wannan wasa. Wanda ya zo na ɗaya za a bashi kuɗi naira 50,000, wanda ya zo na biyu da samu wato Faso ɗan Guramada, wanda jiya sun fafata nan da shi da Bago Ramadan.
Wallahi kai ta kanka.
Alkali na tsakiya Aminu shine zai busa wannan fafata dambe. Dambe Fasto, Fasto, Fasto.
Ga damban nan tsakanin
Fasto na Guramada shine can bayan mai kallo.
Gaishe da Shagon Ɗan Bature, Balan Sha'ibu soja. Gaishe da Balan Sha'ibu.
Shagon Ɗan Bature.
Garin Balan Sha'ibu.
Fasto yana auna, yana auna. Shagon Ɗan Bature ya tsare gida. Fasto.
Wallahi na ga ta da Maryama gangariya mai yawa.
Fasto.
Wallahi na ga ta fara da zazzaɓi. To, kura uban da kai.
Fasto.
Wallahi na ga Maryama zaune.
Fasto.
Wallahi ana kallon kallo akuya kallon kura.
Fasto.
Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya
Fasto dafa mai kyau. Shagon Ɗan Bature na kawo ƙorafi cewa kada a dinga sa masa hannu a ido.
Maganin gajere yarinya. Doguwa maganin gajere yarinya. Subhanallahi. Na yi sai da ta ɗora hannu a kai. Tana jin an ce ya ba ɗora hannu.
Fasto.
Wallahi tsakanin Jamus ne da Gurbana. Ta. Wallahi tsakanin Jamus ne da Gurbana.
Fasto.
Yawa.
Fasto.
Maryama.
Fasto rataya mai kyau.
Gurbana ce.
Shagon Ɗan Bature.
Subhanallahi.
Shagon Ɗan Bature na kwankwashe shi. Shagon Ɗan Bature. Shagon Ɗan Bature. Shagon Ɗan Bature. Wannan ture ne, alƙali da tsakiya ya ce.
Ya ce ture ne, mura uban da kai. Shagon Ɗan Bature. Maryama ta ce an biya ta tun da ta shigo ba ta ga bakin ciki ba, ba ta kuka ba. An biya ta. Ta ce farin ciki.
Abidu.
Tana jama'a ana kisa. Subhanallahi. Ta ce a kai.
Lokaci.
A ta yi ji Maryama. Gare ka, Shagon Ɗan Bature. Me kuma bayyaci 1 million. Ba fa irin wannan dan bai Shagon Ɗan Bature. Wanda ture ture ne, ture ne, yawa, duk ture ne. Za a huta, za a biya shago.
Fasto, Fasto ya yi gundun bala, ya rufe ido inda ake fafatawa tsakaninsa. Shagon Ɗan Bature na Gulgul, wanda idan ya sha kafirin wahala shine ke baya baya, wanda Fasto da shine akan karin Shagon Ɗan Bature na Gulgul.
Kar ka bari a je tsoro ba. Kai ma kar ka bari a je tsoro. Ne yawa. Kar ka bari a je tsoro.
Farmaki mai kyau. Fasto, Fasto.
Ture ne.
Fasto.
In ka fita tura wannan ba ba. Wallahi. Ya gaji. Gaishe ka. Subhanallahi.
Fasto.
Shagon Ɗan Bature na Gulgul. Shagon Ɗan Bature. Ya ce ku tafa. Wani tafa ma. Ba magana tafa ba ka buge ba. Ba ka buge ba za a tafa. Ai za mu sai so suke so. Za mu sai so suke so. Subhanallahi. Ya gina Muhammad Ramadan ya buga ya bari. Wallahi kai ba abin da ya kai. Shagon Ɗan Bature. Ya gina Muhammad Ramadan ya buga ya bari. Na yi da Allah dogon sarƙa sai haka za mu yi wahalar. Ranar Lahadi. In ji dogon sarƙa ya ce wallahi haka za mu yi wahalar. To, dogon sarƙa, ka sani fa wahalar fa a nan za a yi ta.
Shagon Ɗan Bature.
Da ka wuce wannan wurin ka shiga kuɗi.
Fasto na Gura Mada.
Ranar Lahadi, duk wanda ya kwana, ƙaramin takadirin ka ₦150,000 ko kwata miliyan ko kuma 500,000 ko kuma 1 miliyan.
Ya sake yana satan Shagon Ɗan Bature.
Haka za mu yi wahala ku.
Shagon Ɗan Bature.
Ina nan da nake, banda ture, banda ture.
Shagon Ɗan Bature.
Banda ture, in ya tura bai buga ba, kar ka bayar. In da ya sa ya danna, ba bugawa ya ba, in dai turawa yake yi, to kar ka ba da point. In dai zai tura, kar ka ba da point. Ya buga ne a fita.
Farmaki mai kyau, wato yana tsakura.
Banda ture, banda dannawa, in ya danna ba a banza, duk a banza. In dai ya sa hannu ya danna, duk a banza. Yawa, ka buga ne.
Fasto na Gura Mada.
Wallahi ba za a sa da wuri ba kuɗi ba. To, sauran turmi za sha ruwa da.
Ali Shagon Ɗan Bature dan baturmi na ƙarshe. Shagon Ɗan Bature na gurgurin. Fasto na Gura Mada. Wanda 'yan sakanni ne suka rage, wato tana alƙali da suke ce je su ɗauki yes or no. Wanda yes or no ita take cire gwani tamar kowanne, wato kowanne ya ɗauka.
Malamai sun gaya mai ya ɗauka, ya ɗauka Shagon Ɗan Bature.
Wato Shagon Ɗan Bature dama ɗan liti ya auna.
Wallahi abin da kake baya baya. Subhanallah, an ce Shagon Ɗan Bature.
Wato an cire Shagon Ɗan Bature a wannan inda Fasto